Ramadan basket na sanya yana kawo sillar rabuwa da yarinyar da kake tare da ita.
Ni a wurina ba kyautatawa ba ne ba, wannan shagwaɓa mutum ne. Zan iya cewa dama dama Valentine shi wannan akan yi shi ne dama ranar masoya ce, amma Ramadan basket wannan bai zama dole ba.
Gaskiya ni ban taɓa ba.
Gaskiya zan faɗa akan Ramadan basket, lokaci ne wanda idan aka ce azumi ya taho, 'yan mata duk hankalinsu yakan karkatu akan samarinsu na cewar suna so a yi musu wani abu wai shi mai suna Ramadan basket, wanda a al'adarmu ta Hausawa wannan abu bai zama wajibi ba, bai zama dole a ce sai an yi shi ba, amma kuma su 'yan mata suna so su ga an yi musu shi. Idan mutum ya nuna ma ba zai yi ba, wasu sai su fara ɗaukar cewar ko baya son su ne, wanda kuma ba haka ba ne. Yayin da ka ce kana son yarinya, idan baka yi mata wani abu wanda bai zama wajibi ba, bai kamata ta ɗauki cewar ba ka son ta ba ne. Ya kamata ta yi maka uzuri a kan shi. Amma bad da 'yan matan yanzu, su sun fi so a rayuwarsu abin da suke so kawai su a yi musu shi a lokacin. Gaskiya ko da dama ta samu, gaskiya ba zan yi ƙarya ba, zan yi shi ba. Na ƙwammace in je yi ma 'yan uwana da iyayena abin da za su ji daɗi. Idan har ta zo gidana, to masha Allah, falillahi alhamdu, zan mata. Haka ne, kyautata ne a wurin wasu, amma ni a wurina ba kyautatawa ba ne ba, wannan shagwaɓa mutum ne. Ban taɓa yi ba saboda baya cikin tsari na gaskiya. Eh to, zan iya cewa dama dama Valentine shi wannan akan yi shi ne dama ranar masoya ce, amma Ramadan basket wannan bai zama dole ba.
Eh, Ramadan basket ba wajibi ba ne. Amma dai in kai ma mace baka faɗi ba, ihsani ne wannan. Wanda in kana da hali za ka iya mata, in kuma baka da hali ba za ka yi mata ba. Amma ba ya zama dole ba ne. Gaskiya ni ba na yin Ramadan basket. In dama ta samu zan iya yi. Dan ihsani ne ai. Kyautatawa ne ai. Dan kama mace Ramadan basket ai ba faɗi kai ba, ai ka kyautata ne. Mai shawara da zan ba su, abu ne mai kyau ai. To gaskiya wannan matan nan ba macen zama ba ne. Gaskiya ba macen da aka yi tarayya da ita ba ne. Duk wanda suke da tunanin, duk wanda suke kawo magana wannan ba su suna da ƙarancin tunani ne. Su duba halin da ake ciki yanzu.
Amma gaskiya Ramadan basket wani al'ada ce wanda mu ba mu ma san ta ba ne ma. Babu ita ma kwata-kwata ma mu a cikin addininmu. Kawai kyautatawa ce wanda za ka iya ma budurwanka, ba dole sai Ramadan basket ba. Ni a yanda na ɗauki Ramadan basket kenan, kuma in dai kana tare da ni zan gaya maka cewa Ramadan basket na sanya yana kawo sillar rabuwa da yarinyar da kake tare da ita. Saboda in watan season ya zo maka na Ramadan kana da kuɗi, wataran zai zo maka baka da kuɗi. Da haka babu wannan wai Ramadan basket kawai. In dai yarinya kana an so Ramadan basket, to ta buɗe wata kafa ce wanda samari za su dinga samun dama da ita. Saboda in mace tana da samari biyar, kowa ya kawo mata Ramadan basket, ai ba duka mazan biyar za su aure ta ba ai. Cikin waɗannan dole sai an samu wanda shi so yake yi ya amfani da ita. Kaga daga wannan lokacin an lalata maka ɗiya. Su kuma iyaye sai su yi tunanin ai soyayya ce, ai wane ma ya kawo ma yarinyar ta Ramadan basket, bata san an je an yi wani Ramadan basket da yarinyar ta ba ne ba.
Gaskiya ta wani fannin abubuwan ya kamata first mutum a ce ya fara duba iyayen shi before har ka kai ga tunanin wata wai budurwa ko wani wannan, saboda mafi yawancin 'yan matan wasu na amfani ne da kai don ganin cewa sun samu wani abu daga gare ka. Amma a mace tana son ka kuma kai ma kana son ta da niyyar aure, don ka mata wannan ba wani damuwa ba ne. Gaskiya ne, ai ni ma ban ce ka a kyautata ba, amma first ya kamata ka duba iyayenka first. To idan kuma ita budurwan cewa ita tana son ka da gaske tsakanin da Allah, idan ka mata wannan ba damuwa ba ne ba, an ce ka kyautata mai son ka. Na taɓa sau ɗaya gaskiya. In Allah ya bani iko, har ga Allah zan yi.
Kyautatawa ne, amma ita kyautatawa kala kala ne. Akwai kyautatawan da ta fi wata kyautatawa. Misali yanzu wanda ya yi ma budurwan shi Ramadan basket kyautatawa ya yi. Haka zalika wanda ya yi ma iyayen shi ko ƙannen shi Ramadan basket shi ma kyautatawa ne. Amma kuma kai kanka in an tambaye ka, ka san cewa wanda ya ma 'yan gidansu ko 'yan ɗakinsu ya fi kyautatawa. So idan ya zamana kyautatawan da za ka yi ma budurwanka na Ramadan basket zai hana ka yi ma iyayenka ko kuma 'yan uwanka ko ƙannenka, so ni ina ganin wannan ba ma za a kira shi da kyautatawa ba.
Ka taɓa yi wa
Kusan ma zai zama aikin banza ne.
Ka taɓa yi wa budurwanka Ramadan basket?
Gaskiya ni ban taɓa ba. Ban taɓa yin Ramadan basket ba wai in ce gashi na je na siyo wasu abubuwa na kai mata da su za a fara azumi.
Eh to, gaskiya ina kallon Ramadan basket a matsayin wani abu ne wanda bai kamata ma saurayi ya sa ma ranshi cewa zai dinga gabatar da wani gift ga budurwan shi ba duk in azumi ya zo. Gaskiya ina ganin abu ne mara amfani. Kyautatawa ne, amma wannan baya ciki daga ciki, sakamakon an maida shi kamar ya zama irin ko wajibi ne ko ya zama dole. Wasu ma 'yan matan in saurayinsu bai musu Ramadan basket ba za su rabu da shi. Wasu samarin kuma don jin tsoron haka ma in Ramadan ya matso sai su dinga rabuwa da 'yan matansu ko suna yin faɗa da su. So in dai har kyautatawa zai zama in baka yi shi ba ya zama laifi, to gaskiya ina ganin bai dace saurayi ya dinga tunanin haka ba.
Za ka iya rabuwa da budurwanka akan Ramadan basket?
Gaskiya zan iya rabuwa da ita matuƙar in ta jajirce sai na mata ko ta tilasta ni.
Ka taɓa yi mata Ramadan basket?
Gaskiya ban taɓa yi ba.
Wannan karan fa?
Ba zan yi ba.